Wajen dukan musulmai da Kirista da Yahudawa, mafarkin Daniel yake cewa labari ya zo cewa daga gabas da kuma daga kudu, an arewa, shi wannan sarkin da ya fito daga kudu, to akwai wani trouble na nan da zai zo ya dame shi. Akwai wata runduna da za ta fito daga gabas, wata kuma runduna za ta fito daga arewa, da za ta danno ta zo ta yamutsa kaka gida da danniyar da wannan sarkin yake yi a waɗannan yankunan na yammacin Asiya. Don haka shi sarkin idan ya ji rundunar ta bayyana ta gabas da kuma rundunar da ta bayyana ta arewa, zai cika da fushi, zai cika da hamiya, ya kwashi runduna ya danna da tunanin zai je ya tarwatsa wannan rundunar, amma za a tarwatsa shi, wannan rundunar ta gabas za ta darkake shi, za ta mashi bazata, za ta kawar da ƙarfin shi, inda Daniel ya kamanta kawar da wannan runduna za ta ma wannan sarkin da wurga mashi dutse. Ya kamanta shi a matsayin wani giant, ƙarfin shi kamar wani giant ne zai zo wanda aka gina da zinari da azurfa da kuma laka. To ita wannan rundunar ta gabas za ta hango a ƙarƙashin ƙafafun wannan sarkin mai danniya da zalunci akwai weak point, kuma weak point ɗin nan za ta sa dutse, ta wurga dutse ta daki kafar. In kafar ta watse, zai zama duk ƙarfin da wannan sarkin ya zo da shi da ke cikin hannuwan shi da jikin shi da ƙira jikin shi za su rushe su tarwatse a gaban kowa. Kiristocin da suka yi fassare-fassaren da suka yi a can da suna cewa wai wannan rundunar ta gabas ita ce rundunar da ke tsakanin tekun Mediterranean ta yamma da kuma Dead Sea, wato mataccen teku wanda ke yammacin kogin Jordan. Don haka wato kamar wata runduna ce da take a cikin, za ta fito a Isra'ila ta yanzu kenan, daidai inda Palestine take. A haka suka tafi suka fassara, amma daga baya masu fassare fassaren su sun gano ba haka bane. Har suke cewa inda Daniel yake ya kamata a kalla sadda yake waɗannan maganganu, kuma yana a daular Babila ne, inda kuma kusan za mu iya cewa Iraki yanzu. A taƙaice, yadda suke da haƙƙin su kalli waɗannan nasoshin su yi fassara, kuma zai zama suna aiki da runduna akan haƙaƙa da wannan fassara, haka kowane shi ma mai hankali zai iya kalla ya fassara waɗannan nasoshin. Don haka za mu iya cewa a abun da ya bayyana gare mu, Daniel yana magana ne dangane da wani sarki mai goyon bayan a yi zalunci, wani sarki da ya zo yana danniya da kaka gida, kamar yadda Sarki Buhta Nasir ya yi ma Yahudawan zamanin Daniel danniya da kaka gida, ya kwaso su, ya rushe musu temple, ya kawo su ya zuba su a Babila. To shi ma irin wannan sarkin zai dinga fita ne da tinƙaho, yana danne raunana, yana kawar da su, sai a samu wata runduna sai ta zo wadda ita ba mai danniya ba ce ta kawar da shi. To yaushe fassarar nan za ta hau kan haramtacciyar ƙasar Isra'ila wadda ke zuba ta san komi ba sai zubar da jini na raunana da jarirai? Jibi aika aikar da suka yi a Gaza, jibi aika aikar da suka yi a yammacin Lebanon, jibi aika aikar da suka yi a sauran ƙasashe. Yaushe waɗannan miyagun za a ce wai su ne rundunar da za ta zo daga gabas? Sai dai su zamo wani ba'ali na rundunar da Daniel ke magana ta sarkin da zai zo daga kudu. Don haka rundunar da za ta zo daga gabas, Daniel na magana daga gabascin rafin Dijila da Furat, inda nan ne rafin Dijila da Furat ke kai ruwansu su zuba. Shine rundunar da ƙarfinta zai bayyana a mashigin Hormuz. Kuma sai yanzu muka ga wata runduna ƙarfinta ya bayyana a mashigin Hormuz, wadda kowa ya san cewa tun sada ta kawwanu, banda taimakon raunana da dafa ma waɗanda ake zalunta da ƙoƙarin haƙaƙar da gaskiya da adalci, irin ra'ayoyin da Daniel yake a kansu, babu abin da take yi. Kuma aka samu wata runduna daga arewa, wadda ita ce yanzu za mu iya fasara ta da Russia ta yanzu, ita ma take aiki a Turai shigen irin aikin da rundunar da ta fito daga gabas take yi. Don haka za mu iya cewa wannan rundunar daga gabas da Daniel ke magana ba kowa ba ce illa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kamar yadda annabin rahama ya yi magana: "Law kana dinu mu'allaqan bi surayya lana lahu rijalun min abna'il fursi." Kamar yadda Suratul Ahzab ta tabbatar da cewa duk sadda gamayyar danniya da zalunci ta haɗu.
Domin ta kawar da rundunar da take son ta taimaki raunana. To ita wannan gamayya Allah ke crushing ta inda ba su tsammani, ta inda ba su tunani. Don haka wannan sarkin da ya cika da fushi, da ya danna domin ya je ya kawar da rundunar gabas, ba kowa bane illa mahaukacin kare Trump tare da masu dafa mashi, ire-iren su Netanyahu, wanda yanzu ga yaƙin masihanci ya zo, ya cika da fushi, ya zo da tunanin zai kawar da rundunar ta fito daga gabas. To da izinin Allah, yadda Daniel ke cewa za a yi musu karab ɗaya wadda za ta ba duniya mamaki, shine za mu ga ya faru a yammacin Asiya, musamman idan muka kalli aya ta 45, inda Daniel ke cewa shi wannan sarkin da zai zo da fushi daga kudu zai zo ne ya kafa tantunan shi, tent ya kira su. Da yake a wancan lokacin idan runduna ta tafi, da tanti tanti take tafiya, sai ce to zai kafa tantunan shi na ƙarfin shi na fada tsakanin rafi da kuma waɗannan tsaunukan masu albarka. To idan muka dibi yanzu gaba ɗaya a cikin shekaru 40 yadda Amurka ta kewaye tun daga tekun Mediterranean har ya zuwa tekun Arabia da bases, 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 za mu ga sun yi kama da mafarkin da Daniel ya yi sadda yake nan kusa da tekun Dijila, rafin Dijila, na tantunan da yake magana wannan sarkin zai kafa, wadda ita wannan rundunar da za ta zo daga gabas duk za ta shafe su. Don haka idan akwai fasarar da ta fi dacewa da waɗannan ayoyin guda biyu, ita ce share bases ɗin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take yi a yanzu a gaban idanunmu, muna ganin tana yi musu ɗauki ɗaya ɗaya. Bases ɗin rundunar Epstein, bases ɗin rundunar tinƙaho, rundunar danniya da zalunci, tana musu ɗauki ɗaya a tsakanin waɗannan tekunan guda biyu, a tsakanin tsaunuka masu albarka guda biyu. Haka mafarkin Ezekiel da ya zo shi ma za mu iya ɗora shi a kan wannan fassara. Don haka Larabawan da suka ba wannan sarki mai fushi fili ya kafa nashi tantuna, idan aka zo shafewa dama tare da su duka za a tafi, babu wani masarauta tasu guda da za ta rage, za su tafi. Sannan bayan tafiyarsu, lokacin ne mafarkin da Daniel ya ce za a samu wata ƙaƙƙarfar daula ta zo ta shimfiɗa adalci, a samu salama, zai faru a ƙarshen zamani. Idan Yahudawa suna ganin suna waɗannan yaƙe-yaƙen ne da tunanin za su murɗa wannan fassarar, wadda su sun san ba su bi hanyar Daniel ba, to babu abin da zai hana mu ma mu kalli waɗannan nassoshin, mu aza su akan waƙi'i domin su fito mana da abubuwan da ke faruwa yanzu, wanda su suka fi dacewa da tafiyar da Daniel ya tafi a kanta da kuma abun da Daniel yake kira a kai. Don haka wannan yaƙin ƙwatar Hormuz da ƙoƙarin tarwatsa Iran ba zai janyo ma Iran komi ba illa bayyana sabon ƙarfi. Ita ce rundunar gabas wadda za ta yi alliance da rundunar arewa domin su kawar da rundunar ta fito daga kudu. Manufa da istratijiya da masalo da mahaukacin kare ke amfani da shi na fushi da ƙoƙarin kai ma civilian yaƙi da barazanar da yake yi zai tarwatsa wurare, duka suna ƙara siffanta wancan mafarkin na Daniel ne na azzalumin sarki da zai nufi gabas cikin fushi, inda a nan ne Allah zai rusa shi. Amfani da yaƙin nan domin tarwatsa tattalin arzikin duniya da shimfiɗa sabuwar oda da za ta ci gaba da danniya da zalunci, ƙarshenta zai haddasa yaƙin basasa ne a Amurka, wanda sanadiyar shi ne zai kawo ƙarshen tarwatsewarta. Dama ƙasar Amurka ba ƙasa ba ce, gamayya ce ta kamfanoni suka gina ƙasa domin ta yi musu serving ɗin samun dukiya da kuma yi ma duniya dubara da wayo. To zai yiwu yanzu duk abin da suka je daga Turai dama suka ɗauki plan ɗinsu suka yi yamma da shi, duk abin da suka je haƙaƙarwa a sabuwar duniya, kamar suka kira ta, suka gane Amurka, sun gama haƙaƙar da shi. Yanzu za su matsa su dawo tsakiyar duniya domin su bayyanar da ɓoyayyun manufofin da aka shigar da su cikin labule Ba a bayyana da ma al'umma ba. To a wannan lokacin ne shi kuma Allah zai yi amfani da raunana wajen crushing ɗinsu da kawar da su, kamar yadda wannan yaƙin na masihanci zai zama muƙaddima ta babban yaƙin da nassoshi suka zo suka yi magana a kan shi da izinin Allah, wanda shine ƙarshen su. Fatan mu Allah ya ƙarfafi mu'minai ya ba su nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.